Jama'a, shin wai wane ne ya taushe damman kuɗaɗe sefa miliyar tana gugan miliyar har miliyar 1,700 na kasafin kuɗin da gwamnati ya keɓe wa fannin yaƙi da al'amuran taɓarɓarewar tsaro, tashe-tashen hankula a cikin wannan ƙasa ne kai? Jaridar Le Monde d'Aujourd'hui ce ta azawa kanta wannan ayar tambaya a kan shafinta na farko a wannan mako. Jaridar ta ce, ina ne aka yi da waɗannan damman miliyarorin kuɗaɗe na sefa ne kai? Waye ya taushe kuɗaɗen sefa miliyar 1,700, wato na tun a cikin tsohon mulkin tsohon shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Isu? Jarida ta ce kuɗaɗe dai waɗanda aka yi maganar cewa an keɓe su ne domin a saka su a cikin fannin yaƙi da al'amuran ta'addanci a cikin wannan ƙasa, wato na shekarar 2013 zuwa shekarar 2019. Jaridar ta ce tsohon ministan tsaron ƙasa Karisha Mamadu shine ya soma bankaɗo maganar cewa wato a lokacin sojawan ƙasar Nijar mayaka ba su da isassun kayan aiki, irin kayan aikinsu na yaƙi ba isassu ba ne a lokacin. Har ma ta ce ana zancen cewa a lokacin dakaru mayaka na ƙasar Nijar suka yi ta faɗuwa a fagen daga kai ka ce ƙuda a cikin yankunan Difa da na Tillabéri, wato yankunan da al'amuran tashe-tashen hankula suke wakana a cikin wannan ƙasar, a cewar jaridar ta Le Monde d'Aujourd'hui. Yayin da a nan haka cutar amai da gudawa cewa da kwalara sai ta ƙara yaɗuwa take ta yi a cikin sassa daban-daban cikin jihohi guda shidda na wannan ƙasa. Jaridar Le Sahel Dimanche ta ce wato kamar da yadda ministan tattalin kiwon lahiyar al'umma Dr. Ilyas Idi Mai Nasara ya bada bayani a zaman taron ministocin da ya gabata a wannan mako, wato ya zuwa ranar 31 ga watan Ut 2021, mutane 2,785 ne cutar kwalara ta kama a Nijar a cikin yankunan Tawa, Doso, Zandar, Maradi, Tilaberi da Yamai. Ta ce a cikinsu mutum 2,288 sun warke, mutane 97 suka rasa rayukansu akan wannan cuta ta kwalara, Allah ya ji kansu. Ta ce akwai sauran waɗansu mutanen kusan mutum 400 suna samun kulawar likitoci ya zuwa yanzu. Wato ta ce tun bayan ɓullar wannan cutar ta kwalara a wannan shekara, gwamnati na ta ɗauka ƙwararren matakai na kariya da waye kawunan al'ummar wannan ƙasa baki ɗaya na cewa a yi hattara, kana kuma a dinga ƙarfafa yanayin tsaftar muhalli, irin dai wannan yadda kasan a dinga tsaftace hannuwa, makwani, makewa da ruwan sha da abinci a dinga tsaftacewa. Ta ce kuma a ɓangaren da ya shafi bazuwar al'amuran ambaliyar ruwa na damunar bana, shi ma ministan da ke kula da al'amuran bazata na ambaliya a cikin wannan ƙasar ya yi bayani a wannan zaman taron ministoci, inda ya ce ya zuwa ranar 1 ga watan Satumbar iyalai 18,779 ne al'amarin ambaliyar ruwan damunar bana ya ritsa da su, gidaje 10,409 suka faɗi, mutane 151,661 ne ke cikin halin kakani ke yi ya zuwa yanzu. Kana kuma ya ce sha'anin ambaliyar ruwan na damunar bana ya haddasa asarar rayukan mutum 66 a faɗin wannan ƙasa. Jaridar ta ce ministan ya ce akwai kuma tarin asarar dukiyoyi da ƙadarori, asarar dabbobi manya da ƙanana, ɗakunan makaranta, riyoji, masallatai, albarkatun noma da waɗansu hanyoyin zirga-zirgar motoci waɗanda suka lalace a wannan shekara. Yayin da a wani ɓangare na daban kuma jimillar kuɗaɗe sefa miliyar 3 da miliyan 205 da jika 971 da 'yan tamaye ne tarin kuɗin da gwamnatin ƙasar Nijar ya keɓe a wannan shekara a matsayin tallafin da ya bada a matsayin alhakin al'umma wanda ya bada na a rarraba su a cikin yankunan Difa. A ba kuɗi da waɗannan waɗanda doka ta ce a kowace shekara a dinga keɓe su na tonan albarkatun ma'adanai. Kuɗin man fetur ne a wannan shekara gwamnatin ya keɓe har sama da sefa miliyar 3 aka rarraba su a cikin gunduma-gunduma na faɗin Difa domin a gabatar da ayyuka na tattalin rayuwar al'umma, kama daga tattalin kiwon lahiya, tattalin ilimi, ruwan sha, cimaka da dai sauransu. A kuɗi ne waɗanda ba wani wasa ba ne magashin gari, a ba don a yi wasa ba, don a yi aiki a wa jama'a talakawa al'umma mazauna yankunan ayyuka na tattalin ingancin rayuwarsu a fannoni daban-daban. Jaridar Le Hérisson ta ce yayin da kuma a nan haka babban alkali mai zargi Procureur de la République ya bayyana wata sanarwa wadda ya yi kashedi da jan hankalin al'ummar ƙasar Nijar baki ɗaya zuwa ga mayan jagorori masu kafa ƙungiyoyi na sada zumunta a saman kafafen sadarwa na yanar gizo irin su WhatsApp. To babban alkalin ya yi kashedi kuma ya kira ga masu kafa irin waɗannan ƙungiyoyin na réseaux sociaux da fa a yi hattara, a kiyaye kar fa aje ana wallafa labarai masu neman kawo tashin hitina. Duk wani bayani wanda zai kawo tashin hankali a saman réseaux sociaux, to kar fa a kuskura a wallafa shi da manufar neman tada zaune tsaye ko haɗa al'umma ta wannan ɓangare da wannan ɓangare ko wani abin da ya shafi zancen kabilanci, sai fa a kiyaye. La Roue de l'Histoire ta ce a lalle ƙara a yi kashedi, a yi jan hankalin al'umma da ta yi hatara. A yi mala ai kaga Wato kamar da yadda ya ɗauki alkawali gurin al'ummar da ta zaɓo shi a matsayin ɗan majalisar dokoki na yankin Jinju, zaɓaɓɓen ɗan majalisar dokoki Honorable Ma'azu Hamidu Changalla ya kuma ƙara jagorantar wata muhimmiyar ziyara a cikin yankuna, ƙauyuka, karkarun ne na jihar Jinju a wannan mako. Daman kasan ya saba, tunda aka zaɓe shi, lokaci zuwa lokaci Honorable Ma'azu Hamidu Changalla na zagayawa a cikin ƙauyuka da karkarun nan jihar Jinju, wannan kuma domin sauraron koke-koken al'umma da buƙatunsu, wato na a ga yadda za a yi a samu a magance su. To kaga ko a wannan mako wata muhimmiyar ziyara ce Honorable Ma'azu Hamidu Changalla ya kai da shi da wata babbar tawaga. Balantana ma dai a wannan lokacin da ake cikin lokacin damuna, ka san akan samun yawaitar yaduwar cutar zazzaɓin cizon sauro a cikin yankuna daban-daban. Gashi kuma daman ana shirye-shiryen shiga ajin karatu na wannan shekara. Wato ita wannan ziyara an yi ta tare da wani bature ɗan ƙasar Faransa Philippe Pascal da wani ɗan asalin ƙasar Congo. Mutanen guda biyu, ɗan Faransa da ɗan Kwangon, waɗanda dukkansu a cikin ƙasashensu suke jagorantar manyan ƙungiyoyin agaji na tallafawa al'umma ga abin da ya shafi tattalin kiwon lahiya da harkar ilimi a cikin makarantu. To waɗannan manyan baƙi ne tare da Honorable Ma'azu Hamidu Changalla suka je wannan ziyara a cikin waɗannan ƙauyuka na jihar Jinju a makon da ya gabata, su biya wannan ƙauye, su biya wancan ƙauye, su ji kukan jama'a nan haka. A daman kasan irin wannan nauyi ne ya rataya a wayan ɗan majalisar dokoki ya dinga kewayawa ya ci miye kukan jama'a, miye buƙatar su, a ga yadda za a yi a magance irin koke-koken jama'a. Wanda kuma kasan daman shi da Bate Ma'azu Hamidu Changalla yana yin hakan ne saboda ya ba da tashi gudunmuwa ga irin babbar buƙatar da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Bazoum Muhammad yake so ga al'ummar wannan ƙasa baki ɗaya, na a kama ma gwamnati a yi aikin gina ƙasa tare. To irin wannan manuwa ce ta shugaban ƙasa Bazoum Muhammad Honorable Ma'azu Hamidu Changalla yake ta ƙarfafawa a nashi ɓangare. A daman kasan a yanayi Ma'azu Changalla ƙwarai kau cimaka ce, tattalin kiwon lahiya ne, abinci ne, karatu ne, makaranta ce, mice ce, duka yana yi. Ya ba da ambulance ba guda ba ma a cikin ƙauyuka saboda a dinga ɗaukar ɗawainiyar 'yan malati daga wannan ƙauye zuwa wancan birni. Ko da ke ma akwai wani kuka na daban da 'yan al'umma suke yi na ganin cewa hanyar zirga-zirgar motoci, musamman mai tasowa daga jihar Jinju zuwa Doso, ganin cewa hanyar ba ta da inganci, ta lalace, 'yan malati sai an yi awa 5 da shi a cikin mota. Tarka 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 tarka, haka ake tarkatawa a tattarko a biyo hanya dai haka nan malam, jiki sai ya zazzage, kai dai abin ba daɗi. Sai an kwashe tsawon kusan awa 5, sasanken kilometer fa, sai a kwashe tsawon awa 5 ya hanyar ba ta da kyau. Daman ko ka san jama'ar yankin, musamman ma dan majalisar dokoki Ma'azu Hamidu Changalla, babbar buƙatar shi kenan a wannan lokacin na ya ga cewa an samu ita dai wannan hanya, wannan tsohuwar hanya dai ta Karakara Jinju ta je Zabori ta bi ina ta bibbe ta je har Bureni zuwa Kware Mai Ruwa, ita ce suke buƙatar ganin cewa an sabunta ta, a gyara ta. Buƙatar suke nan ga shugaban ƙasar Nijar Bazoum Muhammad a mai da hankali akan wannan aiki. Bature ya je hada ma wani taimakon tabululukan karatu ya ba da a matsayin gudunmuwa aka saka a cikin makarantu. Halla ita wannan tawaga ta su Honorable Azu Hamidu Changalla tana tare da rakiyar babban darakta DJ na kamfanin Sonisi Muhammadu Tankari, wanda shi ma ya ba da tashi gudunmuwa a wannan ziyara, inda ya sayi katafaren hili har eka 4 na cewa a gina makarantar sai a cikin garin Kalgo. Haka zalika kuma shi DJ na Sonisi yasa aka sayo gadajen likita ya ba da aka saka a cikin wata case de santé, ƙaramar likita ta garin Kalgo, domin kawo sauƙi ga mata waɗanda ke zuwa aifuwa a gurin. A ziyara ka tayi haka ake so ga ɗan majalisa da ƙoƙarinka da duk wani wanda ka san za ka iya jawowa ya zo shi ma ya kawo tashi gudunmuwa ga al'umma. Ma'azu Changalla yayi, an gani kuma an gode. A kajiyar da ake so ga dan majalisa a koda yaushe kamar da hankali ga bukatun al'umma, irin su Député Ma'azu Hamidu Changalla, kana ga da suke suna ƙoƙarin su jawo wannan bature, su jawo wannan mai tallafi, suna ta ƙoƙarin janyo masu hannu da shuni, masu tallafi ta kowane fanni, su ga dai cewa an tallafa wa al'umma masu buƙata a cikin yankunan wannan ƙasa. A kai ba zanna yake ba Ma'azu Changalla, a bai zama. Ma'azu fa yayi ƙoƙari, yayi sayan maganin ya ba da, ya sayi abincin ya kai, kayan karatun an kai, ambulance ya saye ya kai. Yanzu ma da suka tai wannan balaguran ba an tarar da cewa ita mota ambulance wadda ita shi Honorable King ya saya, mota ta lalace. An ce ya ce a kawo ta a gyara da gaggawa, ya hidda kuɗi ya ba da, ya ce da gaggawa masa a gyara ambulance kin a kai ta saboda irin buƙatar ta da ake yi a yankin ga abin da ya shafi tattalin kiwon lahiya. A kaji dan majalisa, kaji yadda ake son député, kaji wakilin al'umma Honorable Député Ma'azu Hamidu Changalla Jinju. Sharhin jaridun kenan